Nasihohi guda 40 ga 'yan uwana musulmai maza da mata, kashi na huɗu sannan kashi na ƙarshe. Idan ba ku manta ba, a shirinmu na baya mun tsaya ne a na 30, inda nake cewa idan za ka yi zance ka yi adalci, ka kiyayi yin ƙarya da shaidar zur, wato yin shaida a kan abin da baka ji ba ko kuma abin da baka gani ba. Yanzu za mu tashi a na 31. Ka koyi karatun Alƙur'ani da sanin da yake ɗauke da su a wajen ma'abotarsa, sannan kai ma ka koyar da 'yan uwanka abin da ka koya na Alƙur'anin. Na 32, ka sabar wa kanka da karanta Alƙur'ani, kuma in damuwa, ƙunci da baƙin ciki suka dabaibaye ka, ka ɗauki Alƙur'aninka ka karanta ko ka yi tilawar abin da Allah ya hore maka. Duk lokacin da ka karanta Alƙur'ani za ka ji daɗi, natsuwa, farin ciki da nishaɗi sun dabaibaye ka. Ƙarshe ma sai ka rasa abin da yake damunka na damuwa gabanin karanta shi. Wannan ka tambayi ma'abota karatun Alƙur'ani ka sha labari. Ka nemi ilimi ba don jayayya da cece-kuce da mutane ba, sannan ka koyar da shi. Na 34, kada ka riƙa ganin kowane mutum bai san abin da yake yi ba ko a matsayin jahili saboda kai ka yi karatun da ba su yi ba. Na 35, ka riƙa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati a kowane rana. Ga salatin nan wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar cikin littafin Musulunci. Idan baka iya ba, ka dage ka koya ka riƙa yi. Mafi ƙarancin adadin salatin da za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam 10 da safiya, 10 da yamma. Na 36, son samu ka riƙa karanta shafi 2 na Alƙur'ani a duk bayan sallar farilla guda biyar. Idan ka saba yin haka, za ka sauke Alƙur'ani cikin wata ɗaya. Na 37, ka riƙa ciyar da marayu, kana shafa kansu da ɗaukar nauyinsu, ababen more rayuwarsu, su manta ma da cewa su marayu ne. Sannan ka sanya su a makarantu irin wanda ka sanya 'ya'yanka ko makamantansu. Na 38, ka riƙa rage wa ɗalibai hanya ko biya musu kuɗin mashin, mota ko keke napep a lokacin da za su tafi makaranta. Na 39, ka riƙa biya wa ɗalibai kuɗin littattafai da na makarantarsu idan Allah ya baka iko. Idan ɗalibi ya nemi taimakonka, ka taimaka masa. Wani lokacin kuɗin handout gagarar wasu ɗaliban yake yi. Ya kamata ka sanya hannu jarinka cikin taimakawa ire-irensu. Kai ko ma ba marayu ba, ga gajiyayyu nan. Na 40 kuma na ƙarshe, mai saɓa wa iyayensa ba zai shiga aljanna ba. Da wannan nake ba da shawarar tsayawa kai wa iyayenka biyayya akan duk abin da suka umarce ka, matuƙar ba na saɓon Allah ba ne, da barin abin da suka hane ka in ba na bin umarnin Allah ba ne. Dama iyaye na gari ba za su sanya ɗansu ya aikata saɓon Allah ba, haka kuma ba za su hana shi yi wa Allah biyayya ba. Rubutawa Chairman of Headquarter Abba Mai Shago Abubakar Ibrahim Falgore. Kar ka manta ka tura ma 'yan uwa musulmai su ma su amfana, kamar yadda aka tura ma kai ma ka tura ma 'yan uwa musulmai. Ka sani shiryan wani ta dalilinka ya fi a baka jajayen raƙuma. Kar ka gaji wajen yi ma addininka hidima. Sannan ina roƙon 'yan uwana musulmai da su taya mahaifina da addu'a wanda ya rasu. Allah ya ji ƙanshi, ya yi mai rahama. Sannan ni kuma kar ku manta ku sa ni a cikin addu'a. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV.